Amurka da Iran sun yi musayar hare-hare a mashigin ruwa na Hormuz. Saudiya ta hana Amurka amfani da sansanoni da masararin samaniyarta a kan rikicin da ya shafi Iran. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi bayani akan haɗarin sabuwar cutar hanta virus da ta ɓulla a baya-bayan nan. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce Washington na sa ran martanin Iran akan shirin Amurka na kawo ƙarshen rikici a yau Juma'a. Mr. Rubio ya ce yana fatan Tehran za ta gabatar da shawara mai muhimmanci, amma kuma ya yi gargaɗi kan duk wani yunkuri na Iran a mashigin Hormuz ko kai hari a kan jiragen Amurka. Rahotanni dai sun ce Iran ta kai hari kan jiragen sojin Amurka a yankin. Sannan Amurkar ita ma daga nata ɓangaren ta kai farmaki kan sansanonin sojin Iran da ke a yankin Hormuz. Iran ta ce harin Amurka keta yarjejeniyar tsagaita wuta ne, yayin da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce ta mai da martani kan harin makamai masu linzami. Shugaba Donald Trump na Amurka da ya ce za a iya komawa cikakken yaƙi muddin Iran bata amince da sake buɗe mashigin Hormuz ba, da ma batun da ya shafi rage shirinta na nukiliya. Hukumomi a Riyadh sun sanar da cewa Saudiya ta hana Amurka amfani da sararin samaniyarta da ma sansanonin sojinta a lokacin yaƙin Iran da ke shafar mashigin Hormuz. Rahotanni sun ce Saudiyar ta bayyana cewa ba za ta bari a yi amfani da ƙasarta wajen kai hari kan Iran ɗin ba, yayin da take ƙoƙarin kaucewa faɗaɗa rikicin yankin. To sai dai duk da hakan, wasu bayanan na cewa Amurka za ta ci gaba da wasu ayyukan soji a yankin ta wasu hanyoyin. Matakin na zuwa ne daidai lokacin da rikici tsakanin Amurka da Iran ke ƙara ta'azzara, a musamman dangane da mashigin Hormuz. Ƙasashen Rasha da Ukraine sun zargi juna da karya yarjejeniyar tsagaita wuta da kowannensu ya ayyana kai tsaye. Rashar ta ce za ta dakatar da yaƙi na kwanaki 2 domin bikin nasarar yaƙin duniya na biyu, yayin da Ukraine ta ce hakan bai dace ba, ta kuma buƙaci tsagaita wuta na dindindin. Rasha ta ce ta kakkaɓo sama da jiragen Ukraine marasa matuka 350, tana kuma zargin Ukraine ɗin da ci gaba da kai hari akan yankunanta. A gefe guda, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce sojojin Rasha sun ci gaba da kai hare-hare a cikin dare, yayin da suka wato kuma harbo jiragen Rasha 56. Rasha ta kuma yi gargaɗin cewa duk da kuma duk wani yunkuri na kawo cikas ga bikin nasarar soja a Moscow, to zai iya kawo musamman harin makami masu kuma makamai masu linzami a kan ƙasar Ukraine. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce haɗarin kamuwa da cutar nan ta hanta virus da ta ɓulla a baya-bayan nan ga jama'a kaɗan ne bayan ɓarkewarta a wani jirgin ruwa. Mutane uku ne dai suka mutu a jirgin MV Hondius, yayin da wasu kuma ake zargin sun kamu da cutar, al'amarin da ya jawo damuwa a faɗin duniya. Hukumar Lafiyar Duniyar ta WHO ta ce cutar ba wani sabon nau'in cutar corona ba ce, kuma tana yaɗuwa ne kawai ta kusaci a tsakanin jama'a, don haka haɗarin ga sauran jama'a ya yi ƙasa ainihin. Jirgin na kan hanyarsa ta zuwa tsibirin Tenerife wanda ke a ƙasar Spain ne, inda aka ce za a kwashe fasinjoji fiye da 140 domin tura su ƙasashensu na asali. Akalla masu hawan tsaunuka mutum uku ne aka ba da labarin cewa sun mutu bayan ibtila'in aman wuta da ya auku a wani tsibiri mai nisa a ƙasar Indonesia. Kimanin mutane 20 ne ake zaton ke kan dutsen wanda ake kira Dukono lokacin da ya fara fitar da hayaki mai wato ƙaurin gaske a yau Juma'a. Hukumomi sun ce masu hawan dutsen wato sun saba kuma sun saba dokokin tsaron shiga yankin da aka haramta, musamman a na kusa da dutsen.
Wasu dai an ceto su cikin yanayi na wato aminci, amma kuma mutum uku 'yan ƙasar Singapore, mutum biyu da wani ɗan ƙasar Indonesia guda sun riga mu gidan gaskiya. Ana kuma ci gaba da aikin ceto domin gano sauran waɗanda har yanzu ba a kai ga samunsu ba. To, ƙarshen labaran duniyar kenan a zagaye na farko.
To, mun daga hiwa gaishe ka da labaran duniya zagayen farko.
DW harkokin yau.
To, harkokin na yau za ku ji cewa shugaba Tshisekedi na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na shan suka kan kalaman da ya cewa ba za a gudanar da zaɓen ƙasar ba matuƙar ba kawo ƙarshen rikicin da ya addabi ƙasar ba. Muna tafi da takaitattun labaran wasanni har ma da shirin darasin rayuwa da lafiya jari. To amma bari fara da jigo rahoton namu na wannan maraice. Wasu ƙungiyoyin sa kai da kuma 'yan siyasa, musamman ma daga yankin Niger Delta da wasu sassan Najeriya, sun fara gangamin dawo-dawo ga tsohon shugaban ƙasar Goodluck Jonathan domin sake neman takarar shugabancin ƙasa. Ko da yake kuma batun cancantar sake takarar ta Jonathan na gaban kotu. To sai dai da alamu ya fara amsa kiraye-kirayen da ke masa na tsayawa takarar 2027. Wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello ya aiko mana da rahoto a kai.
Tun da a zaɓukan shekarar 2023 tsohon shugaba Goodluck Jonathan ya fara shan kiraye-kiraye da ya sake tsayawa takarar ta shugabancin ƙasa, amma yana kaucewa. Sai dai kuma kiraye-kirayen na yanzu da kuma ya fi ɗaukar hankula shine na yadda wasu gamayyar ƙungiyoyi suka sake tunkararsa a baya-bayan nan kan cewa lallai ya sake tsayawa takarar ta shugaban ƙasa a zaɓen da ke tunkarowa na shekarar 2027. Al'amarin kuma da ake kallon kamar hankalin tsohon shugaban ya fara karkatowa. Ƙungiyoyin matasan da ke ganin cancantar Goodluck Jonathan ɗin na ya sake tsayawa takarar don sake shugabantar ƙasar sun yi togaciya kamar haka.
Because of our genuine fear of a possible collapse.
Suleiman Amadi kenan da ke zaman ɗaya daga jagororin ɗimbin jama'ar da suka tunkari tsohon shugaban da batun takarar. Kuma yana cewa ne muna tsoron durƙushewar Najeriya, zaman lafiya da haɗin kai sun gagara, don haka muna buƙatar da ka shiga wannan takara a zaɓen na 2027.
And contest the 2027 presidential election.
Ita ma wata Sonia David da ke cikin wannan tawaga cewa ta yi. Ta ce, ya shugaba, muna da kyakkyawan tsammani a kanka, mu matasa za mu mara maka baya. Goodluck Jonathan dai ya togace da cewar zai nemi shawarwarin 'yan ƙasar kafin yanke hukunci.
Yes, you have asked me to come and contest the next election.
Ya ce lallai na ji buƙatar ku ta san na shiga takarar shugabancin Najeriya, ko da ke kuma takarar shugabancin ƙasa ba wasan yara ba ne. Amma kuma duk da haka na ji ku sarai kuma zan nemi shawarwarin jama'ar ƙasar. Tun dai faɗuwa zaɓen son sake wa'adinsa na biyu a zaɓukan shekarar 2015, Goodluck Jonathan ya samu muhimman ayyukan duba yadda zaɓukan siyasa ke gudana a ƙasashe kimanin 14 da suka hada da Pakistan a 2024 da kuma Kampala a baya-bayan nan. Kawo yanzu dai yankin tsohon shugaban wato Niger Delta sun fara nuna alamun marhabin da wannan sabon yunkuri na son Goodluck Jonathan ɗin ya sake karɓar ragaman mulkin ƙasar. Kiye Obo ɗan yankin na Niger Delta ne.
Well, the truth of the matter is that Jonathan is tested and trusted.
Ya ce gaskiyar magana, Goodluck Jonathan ba bakon 'yan Najeriya ba ne kan sanin nagartarsa, balantana yankin da ya fito na Niger Delta.
Southeast and the Niger Delta region where he's coming from.
Mai sharhi kan al'amuran yau da kullum dai da ya hada da siyasa, Alhaji Yawo Babura, ya yi tsokaci kan masu neman takarar ta shugabancin Najeriya a halin yanzu.
Annabi ya ce mana duk wanda ya fito yana neman mulki kar ku zaɓe shi, duk wanda yake gudu ku je ku janyo shi ku sa shi. To inda za mu bi wannan da duk za mu sami kyawawan shugabanni. A ɗauki kowane daga cikin waɗannan duk waɗanda ka zana wanda suke samu sun fito fafir ne kawai so suke lalle lalle su yi mulki ko ta halin kaka. Tun daga dai abin nan Buhari yi ta faman nema. To wasu sun fi ɗan dama dama inda za mu bi tarihi abubuwan da suka faru zamanin da Bola Tinubu yake gwamnan Lagos, haka zalika shi ma Obi akwai abubuwa da dama da suka faru akan shi Jonathan da ya hau kan mulki ko bai zama do or die abin ba, ana cewa bai ci zaɓe bai ce ya sauka, so ba da irin wannan burin.
Babbar kotun da ke sauraron ƙara kan cancantar Goodluck Jonathan na sake shiga zaɓe dai a nunar ta ɗaga sauraron ƙarar har zuwa 11 ga watan Mayu na shekarar da muke ciki. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To yayin da rikicin cikin gida jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ke ƙara yawaita dangane da zaɓen fitar da gwani domin shiga takarar zaɓen baɗi. Da alama wannan dambaruwa na ƙara janyo rarrabuwar kawuna tsakanin masu neman takara da sauran magoya bayan jam'iyyar a faɗin ƙasar. Lamarin da ya sanya jama'a sauraron al'umma, wato lamarin da ya sa jama'a da ma sauran al'ummar ƙasa fara tsokaci kan kowane hali sauran jam'iyyun ke ciki a wannan ƙadami. Ga wakilinmu na Kaduna Ibrahim Yakubu da ƙarin bayani.
A daidai lokacin da daukacin jam'iyyun ƙasar ke shirye-shiryen tunkarar zaɓen fidda gwani domin fafata a babban zaɓen shekara ta 2027 da ke tafe, shugabannin jam'iyyu daban-daban da masu gwagwarmayar ɗorewar mulkin demokradiyya na fatar ganin kowace jam'iyya ta yi abin da ya dace domin kaucewa take haɗin 'yan takaranta bayan kuɗaɗen da suka kashe wajen kamfe da tararrakin da suka gudanar. Kamar da yadda Hajji Hafsat Muhammad Baba, ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar ADC a nan Kaduna.
To gaskiya mu tasirin mu ba zancen kakaba mu kowa. Mu za a yi kamar yadda Electoral Act ta ce, to haka za mu bi. In akwai haɗin kai aka ce an da mutum ɗaya, falillahi alhamdu, amma idan babu za a yi wannan direct primaries. Ba za mu kakaba mu kowa kowa ba. Idan aka je wurin zaɓe kana tare da mutane za su zaɓe ka, kana musu aiki za su zaɓe ka, kana da farin jini za su zaɓe ka. Saboda haka mu ba za mu kakaba mu kowa kowa ba, a zo a fitar kowa tashi tafi shi.
Ganin halin da wasu 'yan takara suka fada ciki a sakamakon yadda wasu jam'iyyun ke kauracewa yin zaɓen fidda gwani, Hajiya Hafsat Muhammad Baba daga jam'iyyar ADC ta bayyana cewa a nasu ɓangaren za su yi adalci da kuma tabbatar da gaskiya yayin zaɓen fidda gwanin.
Eh, mun hango akwai nasara, saboda idan baka kakaba mutane ba ai kaga ba za a samu a ce mutane suna fushi ba, ƙarshen ta su je a ce an yi mana irin antifati ɗin nan. Mu muna son jama'a tunda sun riga sun karɓi wannan jam'iyya, to shikenan a ba kowa dama ya fito. Muna da rajistar mu, mutane sun riga sun yi rajista, kuma tunda an ce direct primaries za a yi kuma mutane ne za su zaɓe, to insha Allahu mutane za su zo su zaɓi wanda suke so, kuma wanda suke so shi za mu ba.
To can a ɓangaren jam'iyyar PDP ma, shugabannin jam'iyyar sun sha alwashin tabbatar da adalci da tsaye da 'yan takara da suka cancanta domin yin tasiri a zaɓen da ke tafe, a cewar Honorable Muhammad Dan Auta, ɗaya daga cikin jam'iyyar PDP a nan Kaduna.
Ai mu a yanzu ne muke so mu gwada ma 'yan Najeriya su wane ne 'ya'yan jam'iyyar PDP. Na farko mutane ne masu tawakkali, masu tsayuwa da digadigansu, masu yin dimokuraɗiyya dan al'umma. Saboda duk wanda kaga ya tsaya a jam'iyyar PDP, rububin guguwar rudewar rudaddu ba ta ɗauke shi ba, to wannan mutumin ɗauko ka bashi mulki, kowanne irin mukami zai iya riƙe. To yau duk a jam'iyyar PDP wanda kaga ya tsaya ya tabbatar shi ɗan jam'iyya ne, to yana da aƙida, yana da manufa, yana idan ƙasa, yana da ƴan ƙasa. Saboda haka kowa muka ɗauko mu yanzu lafiya lau muke kallon yadda za mu ci zaɓen mu cikin ruwan sanyi ba tare da hayaniya ba.
A nasu ɓangaren ƙungiyoyin da ke gwagwarmayar ɗorewar mulkin demokradiyya sun jaddada buƙatar ganin kowace jam'iyya ta samu damar tsaye da 'yan takara domin fafata a zaɓen fidda gwani. Hakan na tabbatar da adalci a mulkin demokradiyya, a cewar shugaban ƙungiyar Comrade Abdul Bako.
Takarar a fidda gwani a ba al'umma dama su yi abin da ya kamata a game da demokradiyya, ba wai a hakin ce wai lalle sai an ba su tiketi a sama ba.
Ya ce za su ci gaba da tabbatar da ganin cewa an samu ɗorewar mulkin demokradiyya a faɗin Najeriya ta hanyar baiwa kowane ɗan takara damar fafatawa a kowane mataki. Hakan na nuna 'yancin tsayawa takara da kuma ganin an gudanar da adalci kamar yadda ya kamata.
Har aka samu yau ana demokradiyya, kasance cewa sun ba kowa dama ya shiga yadda bazasha ya yi takarar nan.
Ƙungiyoyin fararen hula sun gargaɗi 'yan siyasa kan amfani da 'yan daba da sara suka waɗanda ke yawo da muggan makamai. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To a dai siyasar ta Najeriya, jam'iyyun adawa a jihohin Benue da Nasarawa ka iya samun nasara babban zaɓen sakamakon rikicin cikin gida da ke ci gaba da ruruwa a jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Yayin da jihar Benue ta kaddama tsakanin gwamnan jihar Reverend Hyacinth Alia tare da sakataren gwamnatin tarayya George Akume dangane da fitar da ɗan takarar gwamna ke ɗaukar sabon salo. A jihar Nasarawa ma ana ci gaba da kai ruwa rana tsakanin gwamna Abdullahi Sule da tsohon gwamna Tanko Almakura game da ɗan takarar kujerar ta gwamna. Ga Abdullahi Mai Dawa Kurkuhi da ƙarin bayani.
Jihohin Benue da Nasarawa dai na daga cikin wasu jihohin Najeriya da ake ci gaba da kai ruwa rana a jam'iyyar APC wajen tsaye da ɗan takara a kujerar gwamna. Jihar Benue, wadda wannan shine karan farko da jihar ta samu zarafi wajen ganin jam'iyyar APC ta yi rawar gaban hantsi, ta kaddama ta kunno kai ne a cikin jam'iyyar ta APC a tsakanin gwamnan jihar Reverend Fada Hyacinth Alia tare da sakataren gwamnatin tarayya George Akume, inda kowa ke gani gwaninsa shi ya kamata ya samu tikite na tsayawa takarar gwamna, wanda hakan ka iya zama babban dalili da jam'iyyar PDP za ta tsinci dami a kale, musamman ma yadda PDP ta tsaye da fitaccen mutum kuma tsohon ministan shari'a a Najeriya Michael Andoke matsayin ɗan takaranta na gwamna. Shehu Tambaya na daga cikin fitattun 'yan siyasa a jihar Benue ya shaida min cewar hakan ka iya zama babban illa wa jam'iyyar APC.
Tun da aka rantsar da gwamnan da sati ɗaya wannan rikicin nasu ya fara. In ba su yi wasa ba, mutanen Benue za su musu abin da su karan kansu ba su yi zato ba.
Kamar me kenan kake gani?
Ka san rikicin cikin gida idan ba su shirya ba, ƙarshen su mutanen Benue za su gani cewa har idan jam'iyyu suna tsaye da ɗan takara masu kyau, suka ga an tsaye da ɗan takara ba tare da hamayya ba, ba tare da rikici ba, za su iya deciding su ga cewa to tunda dai haka ne, gara mu je mu zaɓi wata jam'iyyar da ta dace da mutanenmu.
A jihar Nasarawa kuwa hankula sun karkata ne kan yadda ake ci gaba da takaddama a tsakanin gwamna Abdullahi Sule tare da tsohon gwamnan jihar ta Nasarawa Sanata Tanko Almakura game da wanda za a baiwa tikitin takara a jam'iyyar APC a kujeran gwamna. A don haka jam'iyyun adawa kamar PDP da ADC a jihar ta Nasarawa ke ƙoƙarin kintsawa don zakulo fitattun mutane da za su yi takara da jam'iyyar ta APC. To ko shin me yasa gwamna Abdullahi Sule a jihar Nasarawa ya dage sai dole Sanata Wadada ya tsaya takara a kujerar gwamna? Hassan Prince ya kasance makusancin gwamna Abdullahi Sule ne, ya yi martani.
Gona bai ce dan ina so wani kai karka nima ba, bai kuma ce ya saka shi dole shine dan takarar APC na dole ba. Ya ce shi prepare candidate na shi kenan wanda shi yake so. Kai kuma ka ce kai baka so, to menene a wurin?
To amma me zai hana ya bari a je zaɓen primary ya samu tikiti?
Shi bai hana kowa je zaɓe ba, amma shi ya ce shi ga wanda yake so.
Masana harkokin siyasa na gani cewar wannan takaddama ta cikin gida a jam'iyyar APC ka iya zama babban illa ga jam'iyyar, wanda kuma a bisani za ta yi ɗan da na sani. To ko shin wasu hanyoyi ya dace a tsarin doka jam'iyyar ta APC ta fitar da ɗan takara? Alhaji Jamilu Baba masanin harkokin siyasa ne kuma ɗan jam'iyyar APC a Najeriya.
Akwai tsari da jam'iyya ta kawo na sasantawa, wanda shine jigajigai a cikin jam'iyyar APC wanda suke da faɗa a ji su ne za su zauna su sasanta a tsakanin 'yan takara. Idan kuma hakan bai samu ba, to sai a tafi zaɓe na ƙato bayan ƙato. Idan gwamna ya ɗau ɗaya daga cikin ɗan takara ya ce yana goya mashi baya, to wannan yayi ne bisa ra'ayinsa, amma ba ra'ayin 'yan jam'iyya ba.
Yanzu haka ma dai wannan rikicin cikin gida na jam'iyyar APC a tsakanin jihohin Benue da Nasarawa ya ba da zarafi wa jam'iyyun ADC da PDP wajen kintsawa don samun mulki cikin ruwan sanyi a tsakanin jihohin guda biyu. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To ƙarshen jigon rahotanninmu kenan na wannan maraice. Kada ku manta za ku iya bibiyar mu kai tsayin zaka shafa mu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da shafukan mu na Facebook da YouTube da Instagram. Har ma da tashoshin FM abokan hulɗar mu a Najeriya, Nijar, Ghana da Senegal. Muna gayyatar ku zuwa tashar mu ta WhatsApp don samun ƙarin labarai. Idan kuka shiga WhatsApp sai ku lalabi DW Hausa.
DW ra'ayin malamai.
Dambarwar da ake fama da ita a tarayyar Najeriya wajen zaɓar 'yan takara a mataki daban-daban na zaɓukan da ake shirin yi a shekara ta 2027 da ma irin sauyin shekar da ake samu na 'yan siyasa sun bar baya da ƙura. Shin wannan al'amari wani abu ne da zai iya yin tasiri akan sakamakon zaɓen na Najeriya? Ya kuma za a kwashe waɗannan da ma ƙarin wasu bututuwan za mu tattauna a cikin shirin ra'ayin malamai a ƙarshen mako.
To kada ku bari a baku labari, ku kasance da shirin DW Hausa na maraicen Asabar da Lahadi don jin ƙarin bayani. Shugaba Felix Tshisekedi na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya ce babu damar gudanar da babban zaɓen ƙasar na 2028 matuƙar ba kawo ƙarshen rikicin da ake fama da shi ba a gabashin ƙasar. Shugaban ya yi wannan jawabi ne yayin taron manema labarai da ya gudanar. Yana mai kwatanta halin da ake ciki a ƙasar da yaƙin da Rasha ke yi a Ukraine. Kwatancen da ya sha suka musamman ma daga gabashin ƙasar. Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Shugaba Felix Tshisekedi ya bayyana cewa ba wai yana kin gudanar da babban zaɓen baɗi ba ne, a'a, saboda gwamnatin sa na da kuɗin da zai bata damar mutunta wannan tsari na demokradiyya. Amma kuma a ɗaya hannun ya ce ba za ta sabo a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa ko na 'yan majalisu ba tare da lardunan arewacin Kivu da kudancin Kivu da ke fama da rikice-rikice ba, saboda alama ce ta mayar da su saniyar ware.
Comment est-ce qu'on va organiser les élections? Regardez
Ya ce ta yaya za mu shirya wannan zaɓen? Ku duba abin da ke faruwa a Ukraine. A wannan ƙasa ya kamata a gudanar da zaɓe tun shekaru 2 da suka gabata, Amma duk duniya ta fahimci cewa shugaba Zelensky ba zai iya shirya zaɓe ba.
Le président Zelensky ne puisse pas les organiser.
Tun tsawon sama da shekara guda, biranen Goma.